Majalisar Dattawan Najeriya ta ce duk ma'aikatan gwamnati da ma waɗanda ba na gwamnati ba, irin su masu gadi da direbobi da kuma masu shara da wanke-wanke, duk sun shiga cikin sahun karɓar mafi ƙarancin albashi na Naira 70,000 a Najeriya. Shugaban Majalisar Dattawa, Sanata Godswill Akpabio ne ya bayyana hakan a zaman majalisar da aka yi na ranar Talata, bayan da majalisar ta amince da sabon ƙudurin biyan mafi ƙarancin albashi ga ma'aikata a Najeriya. Akpabio ya kuma ce idan mutum tela ne kuma ya ɗauki ma'aikata, to ya sani ba zai biya su ƙasa da Naira 70,000 ba, kuma idan uwa ce mai jariri kuma tana son ɗaukar 'yar aikin gida don kula da yaron, ita ma za ta biya daidai da mafi ƙarancin albashin da aka amince da shi, kuma dokar ta shafi kowa da kowa. A cewarsa, idan ka ɗauki direba ko mai gadi, ba za ka biya su ƙasa da Naira 70,000 ba. A don haka na yi matuƙar farin ciki da aka ƙaddamar da hakan, kuma a yanzu muna sa ran masu ɗaukar ma'aikata su inganta kan abin da aka kafa, kowa ya bi, inji Akpabio. Har ila yau shugaban Majalisar Dattawan ya kuma taya ƙungiyar ƙwadago ta ƙasa da ma ɗaukacin 'yan Najeriya da Majalisar Dokoki ta ƙasa murnar wannan doka da aka kafa, wanda har ma aka rage wa'adin tattaunawa daga shekaru 5 zuwa shekaru 3. Ya ce duba da yadda tsadar rayuwa ke ci gaba, wannan kuma wani muhimmiyar doka ce, a don haka yake taya kowa murna a kanta. A makon da aka yi bankwana da shi ne Yaura TV ta kawo muku labarin yadda Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya amince da mafi ƙarancin albashi na Naira 70,000 ga ma'aikata a Najeriya, al'amarin da su ma ƙungiyoyin ƙwadago suka yi maraba da batun.